إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا nawa ga wata kenan? Wadda ya ittifaki. Yau muna 2 ga wata kenan ko? Wata magana, wata kuma muna 3 ga wata. O, 3 ga wata. Ni ma na yi in ce 3 ga wata. 3 ga watan huɗu shine watan Rabi'un Thani, daga cikin watannin addinin Musulunci, shekara ta 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 10 ko ga watan 12, shekara ta 2018. Wannan kuma shine karatunmu na nawa kenan? An yi saɓani ga wata, amma wani karatun sai an yi rigima. Karatunmu na huɗu ne, amma kai wani ya ce shidda. Yau sati 2 ne ko? Sati 2 da wala. Shi ai satin da aka fara in ya dawo na biyar kenan. Alhamis aka fara ko? Sai in ya dawo sai ya zamanto na biyar. Karatunmu na huɗu kenan cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam, wanda yake bayanin wato ibadodi a hadisance, a aikace, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata, na Al-Maqdisi Al-Jama'ili rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama mabucin shi. Karatun da ya gabata mun yi tsaya akan hadisi na bakwai ko? To yau kuma za mu tashi akan alhadithu thamin, hadisi na takwas. Malam ya ce an Amri bin Yahya. Akwai sauran abubuwa da ba a faɗa can ba ko? To saboda haka ragowan bayanin da ke akwai a cikin wancan hadisi, mun tsaya daidai cewa Nabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk wanda ya arwalla kamar yadda ya arwalla, sannan sallaci raka'a guda biyu da wannan arwalla din, la yuhaddithu fihi ma nafsahu ko bai ba kan shi labari, ma na zancen zuci a cikin waɗannan raka'o'in guda biyu, bai wasu wasi, bai tunanin komi sai sallah, sai ganawa da Allah subhanahu wataala. Duk wanda yayi wannan, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ya gafarta mai duk abin da ya gabata na zunuban shi. Da haka kenan hadisi na karantar da mu wato daraja da matsayin wanda ya karantar da mu arwalla kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shine wa? Ha? Shine Usman radiyallahu anhu. Kuma hadisi na nuna mana irin yadda yake da tsananin kwaɗayi a bisa yaɗa ilimi da kuma yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da karantar da mutane addininsu. Sannan hadisi yana koyar da mu cewa ya kamata ga mai karantar da mutane ya bi hanya mafi sauƙi wurin karantar da mutane. Kuma dama wannan shine unwanin ilimin. Allah baka ilimi, duk in ka zo za ka karantar da mutane, ka zanki tunanin su wane ne za ka koya ma karatu. Jahilai ne haka kawai waɗanda ba su iya karantawa ba, ba su iya rubutawa ba, ko waɗanda sun iya karatu da rubutu ne. Kuma su ma in sun iya karatu da rubutu, Wani matsayi gare su? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi masahabbai ko? Saboda haka hadisi na karantar da mu cewa in za ka karantar da mutane shine ka bi hanya mafi sauƙi a wurin karantar da su, saboda su gane. Saboda abin da ake so ba wai so ake kaza na kai ta magana ba, da ƙarshe mutane su ce kai kana da karatu, kana da ilimi, amma an tambayi mutane me kuka koya, ba sani. Su dai abin da suka gani kawai wannan malami ne mai ilimi. To ba fa'ida kenan. Shi ya zanna ya surutan shi, ya zuba ilimin shi, amma ya kai ba su iya riƙewa. Abu ɗaya suke iya riƙewa, cewa babban malami ne kawai. Wannan ba shi ba ne manufa. A faɗi magana ka gane, ka riƙe, ka je ka karra ka yi aiki da ita. Da saboda haka Sayyidina Usman ya ce a kawo mai ruwa ya arwalla domin ya gwada ma mutane yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin arwalla. Sannan kuma ya nuna mana cewa ashe dai al'amurra na ibada waɗanda suke na aiki, da yadda mutane suke da ilimi, saboda zamanin Sayyidina Usman sahabbai suna da tarin yawa, suna nan ɗimbi masu yawa. Shekara ta 20 da wani abu duk sahabbai suna nan, zuwa 30 duk suna nan, zuwa har zamanin rasuwar shi sahabbai ɗimbi suna nan. To kaga a zamanin su ɗin kuma yake zannawa ya karantar da mutane mi alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe da yadda mutum ya kai kololuwa ta ilimi, da yadda kai kololuwa ta daraja ta imani da musulunci da riko da addini, bai dai hana ibadan nan da ya saba yin ta kuma a zanna a ƙara tuna mai yadda ake yin ta. Baka ce a wannan na yi shi, mun wuce nan wurin. Duk wuce ilimi, duk kololuwan ilimi su ne sahaba Annabi sallallahu alaihi, inda ilimin addini ne ba za ka yi gare su ba. To kuma a zamanin su gasa ana koyar da ibada din, kuma suna zanna wurin, a gaban su ne ake wannan, ana koyar da waɗanda ba su kai su su ma suna kallo. Sannan hadisi na karantar da mu cewa duk wanda ya ibada domin Allah subhanahu wata'ala, amma ya nihi karantar da mutane da wannan ibada din, kamar yadda muka gabatar cewa tsarkakewar da ya ibada din bata warware ba, ikhlas shi bai rage ba, yana nan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da sahabbai ko yadda ake yin sallah bisa minbari, ya kabbara, in za ya ruku'i sai ya sauko, in za ya sujada ma haka nan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kaga sallah ce yake, amma yana koya musu dan su gani, dan su ga yadda ake yi. Shi yasa manzo Allah in ya kare sai ya ce musu sallu wa ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ni ina yin sallah. Sannan hadisi na karantar da mu wato haka ake yin arwalla din, yadda Sayyidina Usman ya gwada mana yadda ake arwalla, haka ne arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum da warin zai wanke tahunan shi guda biyu, ya wanke su so nawa? So uku ko? Sannan mutum ya kurkura baki, sannan mutum ya shaƙi ruwa, sannan mutum ya fiya cikin ruwan da ya shaƙa, sannan mutum ya wanke fuskar shi, shi ma so nawa? So uku. Abinda hadisi ya koya mana kenan. Haka ma mutum zai wanke hannayen shi guda biyu har zuwa gwiwoyin hannuwa, shi ma so nawa? Shi ma so uku. Sannan mutum ya shahi kanshi, sannan mutum ya wanke kawahuwan shi guda biyu, shi ma so nawa? So uku. Wannan ita ce wato arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah yake yin arwalla. Wannan in ka ga wata arwalla sabanin wannan kuma kakkace to ya aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil mu'minina raufur rahim ne. Na iya koya ma ibada da kaifiya yadda ake yin ta, ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba, saboda ya kawo sauƙi ga mutane. Wani ba iya wancan sai ya wannan, wani yana iya wannan ba iya wancan, to sai mutum ya ɗauki wanda yake iyawa, ko kuma mutum ya yi wannan kuma ya yi wannan, ya yi wannan. In Allah ya sa mutum ne wanda yake mai riƙewa, mai fahimta, sai ya zange garwayawa kamar yadda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake garwayawa din. In an yi wannan yau, gobe kuma sai a yi waccan. Sannan hadisi yana nuna mana kiyaye wato jerantawa tsakanin gabobin arwalla ko mutum zai warawa da mi? Da hannuwa, sannan mi? Sannan kurkura baki, sannan mi? Shaƙa ruwa, sannan mi? Yacewa, sannan mi? Wanke huska, sannan wanke hannuwa, sannan sau da kaga haka sai na Usman ne ko kiyayewa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtumu ila salati Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ka gani, haka Allah subhanahu wataala ya jiro su. Saboda haka dole ne mutum shi ma ya kiyaye wannan jerawa din. Sannan na shidda, yana karantar da mu wato fallan sallatar raka'a guda biyu bayan mutum yayi mi, bayan mutum yayi arwalla. Na so da ka kare arwalla, kakka bari ta bushe, kai zanna kai ta hira da mutane, sai ka ji an tada sallah sannan ka tafi masallaci. Sahabi abin da yake so saboda ka samu wannan gafarai da abin da ya gabata na zunubin kawa, in ka sallata ba sallar farilla ba, Allah ya yi maka. Kaga in baka sallata ba za ka samu wannan gafaran. Saboda haka da ka ji an kira sallah har kai ƙoƙarin arwalla, to tai masallaci, ka je ka sallaci raka'an nan guda biyu, za ka samu gafaran Allah subhanahu wataala ga zunubanka. Sannan kuma ka zanna cikin masallaci rahama ce gare ka mai yawa. Jiran sallah ɗin nan za a baka ladan mai sallah. Haka akwai alheri mai yawa da bai kamata ba a ce mutum ya yi arwalla ya yi zanna kawai ya ta hira har wallan nan ta bushe, har ma ya jawo ma kanshi wani laifi. Bayan arwallar ta wanke ma wasu zunubai, kuma ka ƙara maka maido ma kanka wasu, kaga bai dace ba ko? To saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da wancan hadisi wanda muka gabatar da shi yake karantar da mu. To alhadithu thaminu, hadisi na takwas, an karɓo ne an Amr bin Yahya al-Mazini, daga Amr dan Yahya al-Mazini. Shi kuma Amr dan Yahya al-Mazini malami ne daga cikin malamai, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, tabi'u tabi'i ne. Mun gane ko? Kun san akwai sahabi, shine daraja ta farko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a tabi'una, sannan tabi'u tabi'ina, wanda yake biyan tabi'ai. Sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabi'i kuma shine wanda ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabi'u tabi'ina shine wanda kuma ya gawa. Waɗannan su ne waɗanda darajar su ta tabbata a cikin duk wanda ya rayu cikin lokacin waɗannan mutane guda uku, in dai ya bauta ma Allah, ya kaɗe ta da ibada, ya bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ana mai fatan lahiya ma cikin aminci yake da zaman lahiya. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyarukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin zamanin ku su ne waɗanda suka rayu zamani na, sannan masu bi masu, sannan waɗanda suke bi masu. Sannan manzo Allah ya shiru. To wannan yana cikin waɗanda suka rayu a wancan lokacin. Tabi'ut tabi'ina ne, yana daga cikin mabiyan tabi'ai, ya rasu shekara ta 130 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An abihi, daga baban shi, qala, ya ce shahidtu, na halarci Amra ibn Abil Hasan, Amr dan Abil Hasan. Sa'a, ya tambayi Abdullahi. Shi Amr dan Abil Hasan ɗin nan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Yana cikin sahabbai, amma kuma yake tambayar sahabi. Mun gane ko? Ashe malami yana iya tambayan malami. Dukan su malamai ne, amma ya tambayi sahabin Annabi sallallahu dan uwan shi sahabi ya tambayi shi. Yace sa'ala, ya tambayi Abdullahi ibn Zaid, ya tambayi Abdullahi dan Zaid. Abdullahi dan Zaid shi kuma wato sahabi ne wanda yake mutumin Madina, al'ansari ne, ya halarci yaƙin Uhudu da yakunan da suka biyo baya har zuwa rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin da aka yi da shi aka yi. Inda ma malamai kadai sun yi saɓani a cikin yaki na farko, ko an yi shi da shi, ko ya je yaƙin Badar ko bai je. Waɗansu suka ce ya je, waɗansu kuma suka ce a'a, bai je ba. Da shi aka kashe Musailama, Musailamatul Kazzab, katan makaryacin nan da ya ce shi ma manzon Allah ne, shi ma annabin Allah ne. In aka zo wurin shi aka ce ma an saukar da wata sura ga manzo Allah, sai ya ce shi ma da za an saukar mai da wata. Aka ce ma an saukar da wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shi ma da za an saukar mai da yawabar yawabar wal asr, kaga wal asr wal asr ko innal insana lafi khusr, duk kowace aya tana karewa da ra. Yace shi Ma an karan an saukan mu da yawo bar yawo bar, inna ma anti udnani wa sadr, ma ita karanta. Ya ce ma Amr bin al-As, wanda muka gabatar da shi ran karatunmu na kusan harkogo, sai ya ce ma Amr, ya kake gani? Ya ce ya kashe ayatawa. Ya ce ai ko kai ka san ƙarya kake, kai ma ka san ba da gaske ba ne. Wa Musailama kenan yana da abubuwa da yawa irin na shirme na shigantaka. To Musailama ɗin nan ta cikin waɗanda suka kashe shi akwai wannan marwacin wannan wato hadisin ko kuma marwacin wannan arwallan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi dan Zaid, da shi aka kama aka kashe shi. Sannan Abdullahi dan Zaid ɗin nan shi kuma ya rasu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 63 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine aka tambaya an wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake arwalla, ka koya mana ko ka gaya mun. Ka san wani lokaci za ka ga kai malami ne, in kai faɗi magana mutane ba su ji, haka ne ko? Kana da ilimi, amma ko saboda yau da gobe an saba da kai ko wani abu dai, sai ga in ka waɗi ba a saurara ba, sai ka ce sai ka je ka gayyato wani malami, sai ya zo ana sai ka ce da Allah malam waya ne ake kaza, ba wai dan baka sani ba, saboda an yi karɓan naka. Saboda tana yiwa kai ba dan unguwa ba ne ko ba dan garin ba ne, ka ce da Allah malam ai mun magana kan kaza. To irin shi ne wannan sahabi ya yi ma wannan sahabi, ba wai dan bai sani ba, ya tambaye shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake arwalla, domin mutane su gani, waɗanda suke halarci su ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake arwalla, domin ga wanda ya rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada'a, sai ya buƙata yayi kira bi taurin, da a kawo mai taur, shine yar tasa ya karama, min ma'in, daga ruwa, ma'ana a ciko wannan yar tasa din da ruwa a kawo mai, domin ya gwada masu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake arwalla. Fatawadda'a lahum, sai ya arwalla gare su domin su koya wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, irin arwallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Fa akfa'a, abu na farko da ya fara shine fa akfa'a, sai ya karkato ala yadaihi, akan hannuwan shi guda biyu, minat tauri, daga wannan tasar da ke da ruwa, sai dan karkato ta kenan ko ya zubo ruwan ga hannuwan shi guda biyu. Da ya zubo su, fa ghasala yadaihi, sai ya wanke hannuwan shi guda biyu, talatan, ya wanke su so uku. Wannan yayi daidai da wancan ko, kamar yadda Sayyidina Usman yayi. Thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannayen shi guda biyu, ko ya adkhala yadahu, ya sanya hannun shi ɗaya, fi tauri, a cikin wannan tasa din, ko cikin wannan ƴar ƙwarya, ko cikin wannan kwana, amma dai taur tasa ake nihi. Ya sanya hannun ba madmada, sai ya ɗebo ruwa, sai ya kurkura baki, ya sa baki ya kurkura ya zubar. Wastanshaqa, ya shaƙi ruwa. Wastanthara, kuma ya haya cikin ruwan da ya shaƙa da hancin shi, talatan, so uku, bi thalathi gharafatin, da ɗiba guda uku. Mana ɗiban nan guda ɗaya ita ce in ya sa rabi cikin baki ya kurkure ya zidda rabi, kuma sai ya shaƙi hanci da su kuma ya haci. Saboda ba wai ka ebo ruwa ba ka kurkure sannan ka ebo wasu kuma ka shaƙa ruwa ba, ka ebo ruwa ka kurkure, a'a. Abin da ake magana, ɗiban nan da ka yi da ita ce za ka kurkure baki kuma da ita za ka shaƙa har sau uku. Mun gane ko? To haka ake, ana yin wannan kuma ana yin wancan ma da aka saba da. Amma dai hadisan wannan sun yi zama ingantattu, sun yi ƙarfi, saboda hadisai ne waɗanda suke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Amma su ma ana yi wancan, duk wanda mutum ya yi daidai ne. Amma dai wannan ya nuna mana cewa ga wani Wata kaifiya, ga wata yadda ake yin arwalla din wurin kurkurar baki, cewa ɗiba ɗaya za kai ka kurkura baki da wannan ɗiba ɗin kuma ka shaƙi ruwa. Mun gane wannan ko? Thumma adkhala yadahu, sannan ya sanya hannun shi kuma fi taura a cikin wannan yar tasa ɗin. Wa ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fuskar shi sau uku, kamar wancan da ya hajjar ko. Thumma adkhala yadahu, sannan ya sanya hannun shi a cikin wannan tasa ɗin. Wa ghasalahuma, sai ya wanke su hannayen nashi guda biyu, ko kuma ya wanke su marrataini, so biyu, hannuwan shi guda biyu ko. Shi wannan wanke irin wannan hannun shi kuma farilla ne ko. Shi wanke hannu na walo wanda ake yi kaya a kurkura baki sunna ne, amma wannan daga nan zuwa nan shi wannan menene? Shi farilla ne. Don mutum ya arwalla bai yi shi ba, baya da arwalla. Amma wancan bai bata maka arwalla saboda sunna ne, ba farilla ba ne. Thumma adkhala yadahu, sannan ya sanya hannun shi guda biyu, hannun shi ɗaya, fa ghasala ma, sai ya wanke su marrataini, so biyu, ila almirfaqaini, ya zuwa mi gwiwa hannun shi guda biyu kenan. Su so biyu ya wanke su, ba so uku ba. Sabanin nawa? Hadisin da ya gabata, hadisin Sayyidina Usman. Kenan ya nuna ana iya wankewa so biyu kenan ko. Thumma adkhala yadayhi, sannan ya sanya hannuwan shi guda biyu cikin dai wannan tasai. Fa masaha bihi ma ra'sahu, sai ya shafi kanshi da su. Kenan ya nuna cewa in ka wanke hannuwa, to in za ka shaho kai, za ka shahe shi da mi? Za ka shahe su da ruwa sabo, shi dai kai, banda kunne, kai dai kai in za ka shahe shi sai ka sake ebo wasu ruwa, saboda farilla ce, ibada ce mai zaman kanta, dole sai an sabanta mata ruwa. Mun gane ko? Kuma shawa ake yi, ba wai kamar yadda mutane suke haka ba, ga mutum ya yi haka. Shawa ake yi kamar yadda za mu gani nan gurin. Ba masaha bihi ma rasahu, sai ya shafi kan shi da hannuwan guda biyu. Kenan hannuwan biyu ya gama. Wani za ka ga yana arwalla, shi kuma za tsakiya ya shafa ko wani kuma ka ga ya yi haka. Ka aje hullaka ka shafa malam. Haka wani haka yake yi. Wannan cuɗawa ce kake ba, ibada ce, an gwada ma ga yadda ake fara ta, ga yadda ake kare ta. Ba masaha bihi ma ra'sahu, sai ya shafi kanshi da wannan hannayen nashi guda biyu. Fa aqbala bihima, sai ya fuskanta da su, ma'ana ya fara da su daga gaba. Aqbala, abinda ake da shi, ya fara daga gaban kanshi, daga farkon gashin shi. Mun gane ko? Wa adbara, kuma sai ya dawo da su daga baya, ya dawo da su daga baya shi ake nihi. Da ya tafi da su haka sai ya dawo. Kenan ka gani dole ne sai ka yi haka. Cikan shafan kai shine mi? Shafan kai wajibi ne, shafan kai. Inda ma malamai sun yi saɓani, duka za ka shafa kowa duka ba. To saboda waɗanda suke yin haka sun yi aiki da wata magana ta malamai, wanda ya haka ɗin ma ya aiki da wani ma cikin malamai cewa ko haka kai yayi ta yi ruwa kaɗan ya haka. Amma abin da ake kallo, ya manzala sallallahu alaihi wasallam yayi. Tun da gashi manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa yana gama hannun shi guda biyu yayi haka ko kuma ya dawo da su daga inda ya fara, to sai ai haka nan a huta. Marratan wahidatan, so ɗaya, so ɗaya ke yin wannan. Sannan shi shawo kai za ga wasu mutane har yanzu wallahi so biyu ko so uku za ka gani suna yi, kamar wanda suka wanke huskar so uku da hannuwa so uku, haka za ka ganin shahukan masu ebo su shafa, su ebo su shafa. Kaga wannan kuskure ne, bai kamata ba. In mutum ya sani sai a rollar shi ta ɓaci. So ɗaya ake yi, ba so biyu ba, ba so uku ba. Thumma ghasala rijlaihi, sa'an nan ya wanke ƙawahuwan shi guda biyu, ilal ka'bayn, ya zuwa alka'bayn, wato idanun sawu guda biyu. Wannan kashin mai tudu shi ake cima alka'ab.
Na ƙarƙashin kwabrinka, tsakanin diddigenka da kwabri, shi ake ce ma alka'baini. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, bada'a manzan Allah, ko kuma ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bada'a, ya fara, bi muqaddami ra'sihi, daga bankan shi, ma'ana nan, hatta dhahaba bihi ma, sai da ya tayi da su hannuwan nashi guda biyu, ilal qafa ko ila qafahu, ya zuwa ƙeyash, har zuwa nan ƙarshen ƙeya ɗin. Ma'ana sai ka kai kamar yadda ka wara daga farkon gashi, kuma sai ka kai ƙarshen mi, ƙarshen gashi. Thumma raddahuma, sannan ya dawo da su, hatta raja, har sai da ya komo, ilal makani alladhi bada'a minhu, ya zuwa wurin da ya fara arwallan da gare shi, ko wurin da ya fara shahukan da gare shi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi dan Zaidi mai ba da wannan labari ya ce manzon Allah ya zo wurin mu, ya zo wurin mu, ko dai ya kai mu ziyara ko kuma mun gayyace shi. Manzon Allah yana ziyara kuma akan gayyace shi, da wanda ya gayyace shi manzon Allah zuwa yake a gayyace shi, ko dan a yi hira, ko dan a ci abinci, ko dan akwai wata walima, manzo Allah sai ya shi, kuma ko gidan wane ne, ba ya bambantawa. Ƙaramin yaro ya ce manzo Allah ina gayyata ka gidanmu, an kararrami haka. Manzo Allah ya tahe ya amsa gayyata shi. Ba haka ake so mu yi koyi da manzo Allah, mu zamanto masu sauƙin kai, kamar yadda annabin mu yake da sauƙin kai, mu ma mu zamanto masu sauƙin kai. To ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin mu, fa akhrajna lahu, sai muka hiddo mashi ma'an ruwa, fi taurin, a cikin taur tasa, min sufur, daga jan ƙarhi, irin tasan nan sha. Akwai tasa ja ko? Yawwa, irin ta. Akwai sahani kuma shi ma ja, to irin wannan jan. At-tauru, abin da ake ce ma at-taur shine shibhu tast. Shibhu tast yana kama da tasa. Tasa ashe ba Hausa bace, Larabci ne. Larabawa cewa suke at-tastu, shi kuma Bahaushe sai ya takaita ce tasa. At-tastu ashe Larabci ne, ba laifi ba ne, duk ɗaya ne ai. Da Larabci da Hausa da Zabarmanci dukkan su halittan Allah ne, babu wanda ya makan shi. Da Faransanci da Turanci duka da halittar Allah ce, duk suna cikin abubuwan da suke nuna girman Allah. Wa min ayatihi, ha? Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sabanin harsunan ku da sabanin laununukan ku, saboda haka sabanin harshe halitta ce ta Allah. Allah ne ya halitta. Dan kaga mutum na zuba Turanci yana Faransanci, kakka halitta ce. In kai kama halitta Allah dariya. Faransanci halitta ce, Allah ne ya halitta, kuma koyan shi shi ma ƙara mine ne, ƙarin ilimi ne. Haka Turanci, haka Gwaranci, duk wani yare da ka sani, in kana so je ka koya abinka. Musulunci bai hana ka ba. Saboda ba mai shi mai ko kahiri ne mai yaren ba na ba ne, na Allah ne. Allah ya halicce shi ko? Saboda haka abin da ake ce ma at-taur shine, malam ya ce shibhu tast, yana kama da tasa, kamar dai ya tasa da muka sani ya kararrama. Saboda tsananin kwaɗayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan bin sunna, suka zamanto suna tambayar junansu a bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikata aiki, ba don komi ba saboda su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wato wannan ibada din. Haka wannan sahabi ya tambayi wannan babban sahabi dan uwan shi game da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin arwalla. To saboda haka ya karantar da su kamar yadda ya tunatar da su kamar yadda muka gani. Saboda haka wannan tunatarwa ce ga sahabbai, karantarwa ce ga tabi'ai waɗanda ba su yi rayuwa tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma Hadisi na karantar da mu cewa halaccin yin arwalla kamar yadda wannan hadisi ya karantar da mu ko? Wani lokaci ka wanke wani sashi guda uku, wani lokaci kuma ka wanke wani sashen so biyu ko? Duka wannan ya halitta. Da kuma nan ma hadisi ya nuna mana kiyaye jerantawa tsakanin gabobin arwalla. A tartibi tsakanin gabobin arwalla menene? Ha? A tartib. Tartibi sunna ne ko? Tartibi. Cikin kawaidi ba an ce wa tartib ba. Cikin ishimawi ba an ce wa tartibi ba. A wannan tartibin ne ake ni. Jerantawa, jera tsakanin gabobin arwalla. In ka wanke hannu, ka kurkura baki, ka shaƙi ruwa, ka ya jiki, ka wanke huska, ka wanke hannuwa, ka shahi kai, ka shahi kunnuwa, sannan ka wanke ƙawahuwa. Wannan jejjera ɗin ka yi wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, shi ake ce ma tartibi. To a cikin hadisi mun ga cewa an kiyaye wannan tartibi ɗin, an yi su dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya. Sannan hadisi na karantar da muhalaccin yin arwalla a cikin tasa, kuma tasa sha, amma banda tasan mi, tasa sha tana kama da tasa zinariya. Tasa zinariya haramun ne, haramun ne ga mutum ya zuba ruwa a ciki ya arwalla. Manzan Allah ya hana ci ka a sha ruwa a ciki, ka a ci abinci a cikin tasa zinariya. Ko manzo Allah ya ce duk wanda yake shan ruwa a cikin tasa zinariya ko ta azurfa yana kwankwaɗar ruwan wuta ne na jahannama a cikin cikin shi. Ma'ana sakamakon haka za a mai azaba, za a mai azaba ranar alkiyama saboda ya sha ruwa a cikin kwanan zinariya ko na azurfa. Saboda haka ba a sha ruwa a cikinsu kuma ba a yin arwalla da su, sai dai a yi arwalla da mi, a yi arwalla da ƙarhi ko darma ko wani abu. Saboda haka ya halitta a yi arwalla a cikin kwanan darma wanda yake jan darma ko kuma jan ƙarhi. Sai hadisi na gaba, alhadithu tasi'u, hadisi na tara. Wannan hadisi saboda kusan babu wani bambanci sosai tsakanin da hadisin da ya gabata, ba sai an tsaya an yi dogon bayani ba. Alhadithu tasi'u, hadisi na tara, ana Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, qalat, ta ce, Nana Aisha muka ce shekara nawa ta rasu bayan manzon Allah? Ha? 50 da nawa? Da bakwai. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yujibuhu at-tayammunu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance farawa da dama tana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana son ya fara abu da dama. Allah yana son haka nan, kuma ya yarda da haka nan, kuma yana farin ciki, yana jin daɗi ya ga ya fara da dama. Fi tana'ulihi, a cikin sanya takalman shi, manzo Allah yana jin daɗi ya ga ya fara sa takalmi da kafar dama. Saboda haka ana sunnantawa, ana so ga dukkan musulmi in za sa takalmi ya fara sa kafar shi ta dama. Wa tarajjulihi, haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama damantawa yana burge shi, yana ƙayatar da shi wurin shace kanshi, wurin tada gashin kanshi. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana barin gashi ga kai ko? Saboda haka barin gashi ga kai ba haramun ba ne. Ga mutum gashin shi yayi haka kamar ya ɗauko kaya, ba laifi. Abinda da ake so tsafta, ka zanki tsaftace shi kan mutane su gani, zanki abin nan zuciya su zanki tashi saboda ƙazamta. In dai za ka tsaftace shi komai yawan shi, kuma ko sabka yayi haka, babu laifi a ciki. In ba za ka yi tsaftace sai ka aske abinka. Wanda ake so tsafta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi sallama annabi ne mai gashi da yawa, shi yasa ma yake shace kanshi. Kuma in za shace ka yana farawa da ina? Ina farawa da dama. Wa tuhurihi, haka ma tsarkin shi, Annabi sallallahu alaihi sallama damantawa a wurin tsarki yana burge shi. Wani irin tsarki yake magana nan? Arwalla ko? Yana farawa da hannun dama wurin arwalla ko? Sai ya wanke hannun dama, haka ma huska sai ya wanke wajen dama sannan ya dawo wajen hagu.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Haka kawahuwa, yana farawa da dama sannan ya wanke hagu ko? To a cikin tuhuri, tsarkin shi kenan. Wa fi shanihi kullihi, a cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana farawa da dama ne duk al'amuran shi baki ɗaya. Amma wannan kullu ba kulliya bace, juz'iyya ce. Ana hidda waɗansu daga cikin abubuwa waɗanda a zahiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da kawa hagu a kansu ko yana gabatar da hagu akan dama, kamar shiga magewaya. Kaga ai sha'anin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam shiga magewaya ko? To in za ya shiga yana shiga da mi? Da kawan hagu. In za ya yi tawa kuma da dama. Kaga nan ne yake gabatar da dama, amma wurin shiga hagu ake gabatarwa. Haka wurin hitawa daga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gabatar da kafar dama ga kawar hagu. Kaga nan ma sha'anihi kullihi ne, sha'anin manzo Allah ne duka. Saboda haka wannan ma ana hidda shi. Haka wurin hidda takalmi, manzo Allah zai hidda takalmi yana fara hidda kawar hagu. In manzo Allah zai hidda kayan shi yana fara hidda hannun hagu sannan na dama. Haka in za a hidda wandon shi zai hidda kawan hagu sannan ta dama. Abubuwa dai da yawa waɗanda sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana farawa da hagu gabanin dama. Amma da abin da yake tsafta ne, da abin da yake wato babu kazamta a cikin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa da dama ne, sannan me yana gabatar da hannun shi na dama in za cin abinci, da hannun dama yake ci. In za shan ruwa ma da hannun dama yake riƙe, ko moda ko kwalba ko menene, da hannun dama yake rikewa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. In zai gaisa da kai zai baka hannun dama. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallama wato waɗannan abubuwa suna burge Annabi alaihi salatu wasallam. Da haka kenan hadisi mawalan a kawo shi a nan wurin domin a nuna mamu cewa ibadan nan ta arwalla mu fara ta da mi? Mu fara da dama, hannun dama, kafar dama, mu fara da su sannan mu wanke hagu. Shi yasa aka kawo wannan hadisi ba don komi ba. Hadisi na karantar da mu wato cikak karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya kula da mi da tsafta a wurin shace kai. Manzo Allah yana da gashi kuma yana kula da tsaftar shi. Babu wanda ya kai tsafta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce an sanya mana san abu biyu daga cikin duniyar ku, mata da turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mata, so na addini, ba son duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mata, shi yasa Allah ya halatta mai ya aure abin da ya ga dama ya aura. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son turare. Kaga turare duk wanda kaga yana kula da shi to yana da tsafta. An ce in manzo Allah ya wuce wannan hanya sai an yi ana jin kamshin turaren da ya wuce. Ko manzo Allah ne ya ce in an baka turare kakka maida, wanda ya baka turare ka amsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka maida. Saboda yana da kyau in an zo an baka turare, masu tallar turare ɗin nan sun hiddo su baka, mika masu hannu. In kana tsoro na abu ce bismillah, mika masu hannu kawai. Bismillah tare da suna Allah babu wani abu wanda zai cuta maka. Bismillah alladhi la yadurru ma ismi shay'un. Zalla ce duk wanda aka ce mai ga turare ya sa hannu biya ansa. Wanda ka an shi ba abin da za ya maka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi sallama manzo ne mai saukin kai, annabi ne kuma mai tsafta. Daga cikin tsaftar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shace kai shi. Saboda haka mu ma Allah subhanahu wataala ya ba mai gashi mai yawa mun bar shi, to mu zanki kulawa da shi, mu zanki kulawa da tsaftar shi, mu zanki shace shi, saboda shace shi ɗin nan shi ke da duk wata kura da kasamtar da ke ciki. Sai hadisi na 10, الحديث العاشر, hadisi na 10, an Nu'aym al-Mujmir, an karbo ne daga Nu'aym al-Mujmir, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato shi Nu'aym al-Mujmir, a sunan ya Nu'aym, baban shi ne Abdullahi al-Mujmir. Shi Abdullahi Baban naya, abin da yasa ake ce mai almujmir saboda mutum ne mai yawan gyara masallaci, mai gyaran masallaci ya kai turare, shi yake ce ma almujmir. Da sa ya kai turare da rana bayan mutane, masallaci na kamshi. Haka ya kamata a ce masallatai suna yi. Kamar da sahi gari ya waye wajen karhe 8 ko karhe 9, ya kamata a samu masallaci turare na hayaki kuma mai yawa. Kenan kaga zuwa a zahar da hayakin ya hita, amma kamshi yana nan. Kamata masallaci wurin ibada ne, in an shiga a zanki jin kamshi, amma sai kaga masallaci ka shiga yana wari, yana bashi, yana karni. Bai kamata ba. Masallaci babu ɗakin da ya kai darajar shi wurin Allah subhanahu wataala. Haka ne ko? Ai mun ga Ka'aba, mun ga masallacin Madina da sauran masallatai cikin Makka da Madina na cikin gari ma za ka gansu, ko ledan bambo ba ka gani, balle ka ga gashi, ka ga wane ne. Masallaci tsaftace shi ake, sa turare ake yi. Akwai wani turare wanda kuna ciki kuna sallah ga hayakin shi na tashi, amma bai maka komi, kamar ma babu turare. Hayakin shi ya buɗa dai, ko na gaban ka baka gani, sai da ka zan kishin liman na karatu. Amma kuma me ba ya saka tari, ba ya shigan mahanci, ko shaƙar shi kai ba ya komi. Za ga hayaki ne kamar ba hayaki ba. To kaga ya kamata a ce masallatai ana raya su da waɗannan abubuwa, suna kamshi. Shin duk wanda yake sharan masallaci dan aljanna ne, sakamakon shi wurin Allah subhanahu wataala aljanna. Duk wanda ke kula da masallaci, ɗakin Allah, ɗakin da Allah ya hiso, ɗakin da ya falala a cikin duniya baki ɗaya, ɗakin da duk wani wuri da ka sani Allah ya hisan shi da kowane wuri. To bai kamata ba a bar shi haka nan kara zuba, a bar shi haka nan. In ba ka iyawa, samu wani ka zanki taimaka mai, ka samu wani mai adalci ka zanki taimaka mai, ka ba shi ko jikka ɗaya, ka ce je ka shi turare ka samu masallaci. Abin da yasa nace mai adalci, kakka ba ya sa aljihu ya tahe shi, a ka ba shi shi ma ya ɗanyi nashi ciki. Kaga in so turaren $100 sai ya riƙe $100 shi ma saboda hidiman masallaci. Ba da jikka guda ya je ya ma masallaci abin nan, ya share masallaci kuma ya samu masallaci turare ya tahe shi. In ba ka iyawa, in ba ka da lokaci. Wannan dai bawa Allah, abin da yasa ake kira da wannan suna saboda yana kula da masallaci, yana sharan masallaci, yana kai turare a cikin masallaci. Shi kuma ya karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzon Allah ya ce, inna ummati, lalle al'ummata. Su wane ne al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam? Masu imani. Duk al'umma, duk mutane baki ɗaya al'umma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan wurin ana maganan al'ummar shi waɗanda suka amsa kiran shi, masu imani kenan ko? Dama al'umma kashi biyu ce, akwai al'umma adda'awiyya ko ummatu da'awa da kuma ummatul ijaba. Akwai al'umma wadda ake kiranta ta zo ta shiga addini, akwai kuma al'ummar da ta amsa kira. To su ake magana nan, su ne manzo Allah yake cewa lalle al'umma ta da suka amsa kira na, yud'auna yawmal qiyamati, ana kiran su ranar alqiyama, ghurran, alhali suna masu hasken wuskoki, muhajjalina, kuma suna masu hasken ƙawahuwa. Mun gane ko? Wannan horin abin nan da ke saman goshin doki shi ake ce mahurra. Kan doki saman shi zaka ga wani lokaci wani doki yana da wani hori, to shine gurra. Ko baki ne, daga nesa zaka hango wannan horin. To haka mu ma ranar alkiyama za ga mutane cikin wannan duhu na tashin alkiyama, masu imani suna hasken arwalla, abin nan huskokinsu na haskawa da hasken arwalla. At-tahjil kuma shine horin da ke ga kahar doki. Kaga wani lokaci kahar shi ko ta dama ko ta hagu tana da hori, to shi ake ce ma at-tahjil. Kenan rana alkiyama za mu bayyana a cikin al'ummomi baki ɗaya, huskokinmu na haske saboda mun wanke su da arwalla, kawahuwan mu na haske saboda mun wanke su da arwalla. Min athari alwudu'i, saboda sawun arwalla. Wa man istata'a minkum, wannan shine abin da manzo Allah kawai ya faɗa daidai nan wurin, shine hadisin manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam. Amma yanzu ƙarin nan, wannan magana da za mu faɗi magana ce ta Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda. Yace fa man istata'a minkum, duk wanda ya samu iko daga cikin ku, an yutila ghurratahu, ya tsawaita gurrar shi, huskar shi a wurin wankewa, fal yaf'al, to ya aikata. Huska iyakar ta shi ne daga inda gashi ke hitawa zuwa ina, zuwa daidai nan haɓa ko faɗi, kuma daga kunne zuwa kunne. To Abu Hurairah yake cewa duk wanda ke so ya tsawaita ya gama hada kunne, to ya gama. Ba ka tsawaita kenan ba, ita ga iyakarta da in ka tsawaita kenan har kunne su ya shiga, kuma da nan sai ka wanke waya kamar yadda za mu gani nan. To wannan ba magana Annabi ce sallallahu alaihi wasallam ba, magana Abu Hurairah ce, saboda tsananin kwadaitar da mutane da yake siya arwalla ga hau muhimmancin ta ranar alkiyama. Wa fi lafzin li Muslimin, a cikin wani lafazi na Imamu Muslim, ra'aitu Aba Hurairata, shi Nu'aymi ya ce na ga Abu Hurairah ya tawadda, yana arwalla, fa ghasala wajhahu, sai ya wanke huskar shi, wa yadayhi, kuma ya wanke hannuwan shi guda biyu, hatta kada, har sai da ya kusa, ya bulugul mankibaini, ya kai ga kafaɗin shi, ya wanke wanke har sai da ya kusa kawo wannan wajen, saboda dai mai tashi da haske mai yawa ranar alkiyama. Kuma gasala rijlai, sannan ya wanke kawahon shi guda biyu, hatta rafa'a, har sai da ya ɗaukaka ya yi sama wurin wanke ƙahon shi, ila saƙai ne, zuwa ƙwabrin shi guda biyu, sai da ya kusa kawowa ga ƙwabri. Kenan ita kawa daidai na ake wanke ta, daidai alkabai ne, daidai wannan ƙashin wanda ya ɗanyi hito ɗin nan, daidai nan ne. Babu Hurairah sai sama, saboda mi ya dai ƙara samun cikakken haske ga ƙawahon shi ranar alkiyama. Sun maƙala, sannan ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manza Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, inna ummati, lalle al'ummata, yud'auna yawmal qiyamati, ana kiran su ranar alkiyama, gurran, alhali mana za a kira su su taho gaban Allah. A lokacin da za su tawa, suna tawa cikin halin haske, fuskokinsu na haske, wa muhajjilina, kawahuwansu suna haske, min athari wudu'i, saboda kuhan arwallar da suka yi rayuwarsu ta duniya. Wa man istata'a minkum, duk wanda ya samu iko daga cikin ku, an yutila, ya tsawaita, gurratahu, fuskar shi da kawahuwan shi, wa tahjilahu, da kuma kawahuwan shi, falyaf'al, to ya aikata. To wannan fa man istata'a din magana ce tawa ta Abu Hurairah ta radiyallahu anhu, saboda yana kwadaitar da mutane ga muhimmancin arwalla rana alkiyama. Wa fi lafzin li Muslim, a cikin wani lafazi na Imamu Muslim ya ce samitu khalili sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji babban masoyina, na ji babban masoyina. Abinda ake ce ma khalil shine ƙarshen soyayya. Yayi habibu, Habibu masoyi ne amma bai kai khalilu ba. Habibu yana koma bayan khalilu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Ibrahima, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalil, masoyi na ƙarshe, kamar yadda ya riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khalil. Manzo Allah cikin mutane baya da khalil, ma'ana shi babu wani khalil wanda yake ma irin wannan soyayya din cikin mutane. Kamar yadda ya ce law kuntu muttakhidan ahadan khalilan fi ummati lattakhadhtu Ababakrin, da na kasance mai riƙe wani masoyi na ƙarshe a cikin al'ummata, to da Abubakar ne za na ɗauka, amma ba ni da. Ya ce amma Allah subhanahu wata'ala ya riƙe mutunanku, ma'ana ni manzo Allah ke gaya musu, ni Allah ya riƙe ni khalilan. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutane baya da wani khalil, duk masoyan shi ne. Dan mun gane ko? A wani hadisi ma cewa ke inni abra ila Allah min an yakuna ahadun minkum khalil, ina barranta zuwa ga Allah subhanahu wataala da a ce ni ina da wani khalili a cikin ku. Saboda haka mu manzo Allah khalilin mu ne, amma shi ba khalilin mu ba ne, mu ba khalilan shi ba ne, mu ba ya ɗaukan mu khalilan shi, amma mu dole ne mu ɗauke shi mi Khalil, kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu anhu ce sami'tu khalili, na ji ƙarshen masoyina. Ƙarshe ne ƙarshen masoyi bayan Allah subhanahu wataala. Sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ba soyayya tsananin ta kai soyayya, Abu Hurairah na jin yunwa aka kawo nono. Manzo Allah ya ga duk idanun shi sun hwada. Aka kawo nono cikin ƙwarya, aka kira Abu Hurairah. Maimakon manzo Allah ce zanna ka sha, manzo Allah ce je kai ma talaka nan cikin masallaci su sha. Saboda jarraba shi ne ake a ga soyayya shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyan shi ga manzo Allah yaya take. Suka je suka sha, ya ce sun sha, manzo Allah ce zai ƙara cewa su sha, sha sai sun ƙoshi. Shi ba maganar shi. Sai da suka sha suka ƙoshi sosai, sa'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sha. Da abin da suka rage dan kaɗan ne. Ya ce ta ciki na ciki dan dai ba yadda za yi ne, saboda masoyin shi ba yadda za yi haƙura kawai. To kaga haka ake so, haka ake so mu zamanto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ji masoyina manzon Allah ya kula yana cewa tablughul hilya, kwalliya shine hilya, aw man yunashsha'u fil hilya, ado kenan, kwalliyar da za ka yi. Tablughul hilyatu, kwalliya tana kasancewa, kwalliya ta zinariya ita ke ce ma alhilya. Min almu'min, tana kasancewa daga mai imani a cikin aljanna. Ma'ana mai imani zai yin kwalliya ta kayan zinariya a cikin aljanna, haisu ya bulughul wudu'u, inda arwallan nan ta kai. Ma'ana duk inda kake wankewa da arwalla zaka lulluɓe shi da zinariya ranar alkiyama. Sakayya ce Allah ya maka. Kamar yadda ka zanki wankewa da azahar da la'asar da magariba da asuba da isha'i, kullum sai ka wanke, kullum sai ka yi arwalla. To Allah zai ci waɗannan wuraren da ka zanki wankewa ga zinariya na, ba irin zinariyar duniya ba fa, ba irin zinariyar duniya ba ce, zinariya ce ta lahira wadda ta sha bamban da tamu. Saboda haka wannan ma yana kwadaitar da mumi muhimmancin arwalla kenan ko, cewa tana da wani sakamako na musamman da Allah subhanahu wata'ala zai ma masu ita ranar alkiyama, tare da cewa ita ma ibada ce kamar sauran ibadodi, amma Allah subhanahu wata'ala zai keɓance ta da mi, zai keɓance ta da sakayya. Kenan wannan hadisi a gurguje abin da ke karantar da mu, yana karantar da mu tabbatar da tashin alkiyama, cewa alkiyaman nan sai an yi ta fa, ko mun so ko mun kiya, sai mun tai lahira. Akwai hisabi kuma akwai jaza'i. To Allah ya mana mai sauƙi. Hadisi na karantar da mu falalar wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda za su zo ranar alkiyama suna walƙiyan huska, suna walƙiyan ƙawahuwa saboda arwalla da suka yi. Hadisi na karantar da mu falala arwalla, alwalla tana da daraja, da kuma sakayyar da Allah zai ma mai ita ranar alkiyama da wurin huska da wurin ƙawahuwa, saboda ya wanke jikin shi abin na rayuwar shi ta duniya. Hadisi na karantar da mu kenan ya halitta mutum ya wuce wurin farilla wanda aka farlanta mai ya wanke a wurin arwalla. Duk da yake akwai sabanin malamai sun ce tunda magana ce ta Abu Huraira to ba za a wuce ba. Dan su kuma suka ce tunda dai har Abu Huraira yana yi to idan mutum ya yi babu wani laifi a ciki. Wannan ma ba ku mance ba duk mun yi shi cikin littafin addu'ar ko? Saboda haka in mutum ya wuce ya yi koyi da sahabi daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya tsaya ya tsaya kamar yadda nassi ya zo daga Allah subhanahu wata'ala da kuma manzan Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan hadisi na karantar da mu cewa muna da bambanci a cikin sauran al'ummomi baki ɗaya, kamar yadda annabin mu yake da bambanci a sauran annaba da manzanni ko? To mu ma haka nan muke, mun yi sauran al'ummomi daraja. Da al'ummomin annaba baki ɗaya mabiyansu, mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam suna gaban su ranar alkiyama. Saboda mi? Saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada ya samu yaki da shi. Idan akwai tambaya kwara uku yau ma haka nan sai a amsa. Na'am.